Akwai muhkamat, akwai kuma mutashabihat. Wannan ayar haka ta nuna cewa ayoyin Qur'ani kashi biyu ne, ko dai muhkamat ko mutashabihat. Wata ayar daban a cikin Suratu Hud sai ta nuna cewa gaba ɗaya ayoyin Alqur'ani muhkamat ne. Alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Ma'ana gaba ɗaya ayoyinsa an mayar da su muhkamat, shine uhkimat ayatuhu. Wata ayar cikin suratul Zumar sai ta nuna cewa gaba ɗaya ayoyinsa mutashabihat ne. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Anan ce kitaban mutashabihan, ma'ana gaba ɗaya Qur'anin littafi ne mutashabihi. Anan kuma sai aka ce a'a, minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. To me ake nufi da waɗannan ma'anoni? Abinda ake nufi da muhkamat a cikin suratu Hud ana nufin kyautata shi ta fuskar lafazzansa da abin da ya kunsa. Lalle Qur'ani an ƙayatar da shi, an kyautata shi matuƙar kyautatawa. Abin da ake nufi da mutashabih a cikin suratul Zumar ana nufin kamanceceniya da juna wajen gaskiya. Yadda suratul Baqara da tsawonta gaskiya ne, wahayi ne daga Allah, wannan bai hana qul huwallahu ko suratul Kausar da gazartarta ita ma gaskiya ne, wahayi ne daga wajen Allah ba. Yadda aka yi mu'jiza da suratul Baqara cewa in wani ya isa ya kawo irin ta, kar wani ya ga ɗauka dan Baqara tana da tsawo ne, haka yi irin wannan ƙalubale din idan mutum zai iya kawo daidai da qul huwallahu ahad ko suratul Ikhlas. Ma'ana mutashabihan ne fil balaghati, mutashabihan fil sidqi, mutashabihan fil fasahati, mutashabihan fi kaunihi wahayan munazzalan min Allah ta'ala ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kun fahimta. Kaga zo me mutashabi, mai kama da juna ta kowane ɓangare. To amma mutashabihi din da ke nan da muhkamat din da ke nan, shi yasa sai malamai suka saɓani dangane da fassararsa, suka kawo zantuka daban-daban har zance guda takwas, kamar yadda Jami'ul Bayan an ta'wili ayal Qur'an na Ibn Jarir Tabari ya ƙunshi waɗannan zantuka guda takwas. Amma dai mafi fitowa fili daga cikin zantuka, ko dai mu ce muhkamat su ne annasikh da ke cikin Alqur'ani, mutashabihat almansukh da ke cikin Alqur'ani. Akwai malaman da suka fassara shi haka, minhu ayatun muhkamat, daga cikinsa akwai ayoyi waɗanda suke shafe wasu ayoyin, hunna ummul kitabi su suka fi yawa, wa ukharu mutashabihat, akwai kuma waɗansu ayoyin daban waɗanda su an shafe hukuncin su. Wannan sai baka hoton cewa a bisa ga wannan zance tsakanin annasikh da almansukh a cikin Alqur'ani wanne yafi yawa? Annasikh yafi almansukh yawa, tunda an ce hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Haka waɗansu malamai suka fassara, ciki har akwai Abdullahi dan Abbas, Allah shi ƙara yadda a gare shi. Waɗansu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi da muhkamat su ne ayoyin da ma'anarsu take fili ba a ɓoye ba, wanda suka ƙunshi bayanin halal, suka ƙunshi bayanin haram, sai ƙunshi bayanin wa'ad, alkawali na gidan aljanna, sai ƙunshi bayanin wa'id, narko da azaba, sai ƙunshi kissoshi na annabawan baya, sai ƙunshi bayanin abin da zai zo ranar tashin kiyama. Wannan su ne abin da ake kira muhkamat, ay zahiratu dalala, ma'anoninsu a fili suke. Akwai kuma ayoyin da suke mutashabihat, ma'anarsa ɓoye take ba a santa ba, su ne kamar alif lam mim, ina fata an fahimta, kaf ha ya ayin sad, alif lam mim ra, alif lam mim sad. Me ma'anarsa? Mutashabih ne, ina fata an fahimta. Ma'ana sai zanto muhkam wanda ma'anarsa take fili, mutashabih wanda ma'anarsa take ɓoye, ba a ce babu ita amma ɓoye take, ina fata an fahimta. To kaga ayoyin da ma'anarsa take fili da waɗanda ma'anarsa take ɓoye a cikin Alkur'ani, su wanne suka fi yawa? Wanda ma'anarsa take fili. Dan Allah ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Wato kaga ma'anarsa ta fi fitowa fili kenan. Wannan shine zance na nawa kenan? Zance na biyu. Zance na uku cikin zantuka, malaman da suka ce muhkamat a cikin ayoyin Alkur'ani su ne wanda suke ɗaukar ma'ana ɗaya, ba yadda za a ka kawo ta biyu su karɓa. Ina fata an fahimta. Qul Huwallahu ahad tana da wata ma'ana banda cewa Allah shi kaɗai ne? Wani ya iya zuwa ya ce biyu ne? Ba yanda za a yi ta ɗauki cewa guda biyu ne. Bai ma ce ba wahid, sai ya ce ahad. Saboda da aka ce wahid, kila a samu sanin, salis, rabi, khamis, sadis, haka za ila. Amma ahad, wato ahadiyya din ta fi cika a cikin lafazin ahad, ɗaya ɗayan da baya da na biyu ko na uku. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To kaga wato ainihin kasancewarsa ɗaya ɗayan da baya da na biyu ko na uku, ai ɗaukan wannan ma'anar a wannan ayar ba yadda za a yi ka bata wata ma'ana da ba wannan ba ta ɗauka. To wannan ya zama muhukam kenan. Mutashabih wanda zai iya ɗaukan ma'ana biyu, ina fata an fahimta, ya ɗauki wata ma'anar, ya ɗauki kishiyarta, ko ya ɗauki mai kyau, ya ɗauki mara kyau, ya danganci wanda ka bayyana. Kamar kalmar da sahabbai suka rinka amfani suna kiran manzon Allah ra'ina, tana ɗaukar ma'ana nawa? Biyu, mai kyau da mara kyau. Yadda muka shi yasa ma aka ce da su la taqulu ra'ina wa qulu anzurna wasma'u lil kafirin azabun alim. An gane ko? Kamar yadda Allah siffanta Annabi Isa da yake cewa manzo ne shi daga Allah, sannan kuma wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, wato kalma ce ta Ubangiji da ya aika da ita zuwa ga Nana Maryamu, shi Annabi Isa, sannan ruhi ne minhu daga Allah. Lafazin minhu, min ɗin nan ta iya zantowa ta ba'idiyya ce, sai ya zanto Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah. Kaga wannan mummunan ma'ana ce. Ko min ɗin nan ta zanto cewa libtida'il ghaya ce, Annabi Isa kasantaccen bawa ne daga Allah wanda ya halicce shi, ya kasantar da shi. Inna masala Isa inda Allahi kama masala Adam khalaqahum min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Tsakanin wannan ma'anonin guda biyu, da ta farko da ta biyu, wacce ce mai kyau? Ta biyu. Amma kuma larabcin, in an ɗauki larabcin inda ba a ce alkur'ani ba ne, yana ɗaukan wacce ma'anar ma ta farkon mara kyau. To kaga irin wannan sai ya zanto mai mutashabi, abin da zai ɗauki ma'ana da kishiyarta ya zo mai mutashabi, abin da zai ɗauki ma'ana guda ɗaya ya zo mai muhkam. Ina fata an fahimta. To wannan zancen na uku yana da kwari ƙwarai da gaske idan an kwatanta da sauran zantuka. Baya hana zance na farko ya shigo cewa nasikh ko mansukh, baya hana zance na biyu kuma shi ma ya shiga. Amma wannan zancen yana da kwari ƙwarai da gaske, dan idan mun zo gaba za ku fahimci haka, tunda Allah ce hunna Ummul kitab, so muhkamat su ne Ummul kitab. Malamai suka ce an ce hunna ya nuna suna da yawa, amma da aka zo Ummul kitab ba a ce ba ummahatul kitab. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Tunda dai suna da yawa, da sai a ce hunna ummahatul kitab. Ina fatan kun fahimta. To amma me yasa aka ce hunna sai aka ce Ummul kitab? Kaga hunna mubtada, Ummul kitab khabar dinsa. Ma'ana saboda yawan su ne idan ka hada su su duka suka zama ummu din, ba kowace ce a ita ɗaya ba ta zama ummu, sai in sun haɗu su duka ne suka zama mai ummu. Allah ya ce waje ibna Maryama wa ummuhu aya wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Waja'alna ibna Maryama, mun sanya ɗanna na Maryamu shine Annabi Isa, wa ummuhu da mahaifiyarsa, sai ce me? Aya. Me yasa bai ce ba ayataini, tunda su biyu ne? Ina jin ba ku gane ba. Ma'ana an ce na ɗanna na Maryamu da kuma ita na Maryamu din su biyun, waja'alna ibna Maryama ba ɗaya ba kenan, wa ummuhu biyu, sai aka ce me? Aya. Su biyun mun sa su zama aya, a madadin a ce su biyun mun sa su zanto ayoyi biyu. Ina fata an fahimta. Wato kenan kasantuwar Annabi Isa shi kadai ba a nan ayar take ba, samuwar na Maryamu din ita kadai ba a nan ayar take ba. Inda ayar take, da shi ya ciru daga jikinta, aka fitar da shi daga jikinta ba tare da ɗa namiji ya sarar da ita ba, a nan ayar take. Ina fata an fahimta. To kaga su ma Ummul kitab in ka hada su su duka, wato ainihin a nan ne suka zanto wato Ummul kitab din, amma guda ɗaya bata zama Ummul kitab ba. Kuma Ummul kitab yana nufin mu'zamul kitab, mafi yawa, su suka fi yawa. Ana nufin aktharul kitab, mafi rinjaye, yana nufin ghalibul kitab. A cikin Alqur'ani mai girma muhkamat su suka fi yawa sama da mutashabihat, su suka fi yawa matuƙa ƙwarai da gaske. Ina fata an fahimta. Minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun Amma waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, shine azzayr, san zuciya, san kaucewa tafarkin gaskiya, fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su bi ayoyin da suke mutashabihai minhu cikin Alqur'ani. To kaga a nan sai ka ɗauki wannan ma'anar ta uku kenan, ayoyin da suke ɗaukan ma'ana biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau,